Yau Juma'a 30 ga watan Yuni. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hawa da kanun labarai.
Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ƙasa da ƙasa ta faɗa jiya Alhamis cewa ta saka baki wajen sakin sojojin Sudan su 125 da ke tsare a hannun 'yan dakaru na sa-kai na RSF. Masu zanga-zanga sun kafa shingaye, sun kunna wuta tare da jifan 'yan sanda da suka mayar da martani da hayaƙi mai sa hawaye da fesa ruwan zafi a titunan Faransa a cikin dare. A yau Juma'a ne ake sa ran tsohon shugaban ƙasar Brazil da ke kudu da Amurka, Jair Bolsonaro, zai san makomarsa a siyasance. Haka zalika, ƙungiyar ƙawancen sojin manyan ƙasashe ta NATO na shirin zaɓar sabon shugaba a yayin da wa'adin sakatare janar ɗin mai ci yanzu, Jens Stoltenberg, ke gab da karewa a bana.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni, za a ji ƙarin bayani kan tafiyar wato tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari London. Za kuma a ji cewa a yayin da hukumar alhazan Najeriya ke cewa ta taka rawar gani bana, wasu mahajjata na zargin hukumar da tafka rashin gaskiya, zargin da ta ƙaryata. Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma za a ji Duniyar Amurka wanda Mahmud Lalo ke gabatarwa. Za kuma a ji wasu daga cikin ra'ayoyin da masu sauraron mu kan turo. Amma yanzu a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ƙasa da ƙasa ta faɗa jiya Alhamis cewa ta sa baki domin sakin sojojin Sudan su 125 da ke hannun dakarun 'yan sa kai na RSF. Shugaban tawagar ICRC a Sudan, Jean Christophe Sandoz, ya ce wannan kyakkyawan mataki na nufin iyalai za su yi bikin sallar layya tare da iyalansu. Ya kuma kara da cewa za su ci gaba da zama cikin shiri domin shiga tsakani a duk lokacin da ɓangarorin da ke rikici da juna suka so a yi haka. ICRC ta ce an kwashe sojoji 44 da suka jikata daga Khartoum zuwa Wad Madani ta motar safa. Ƙungiyar agajin ta kuma ce ta taimaka wajen ganin an sako mutane 14 da suka samu raunuka a ranar Litinin da aka tsare a garin Alfasha na yankin Darfur. Masu zanga-zanga sun kafa shingaye, sun kunna wuta tare da jifan 'yan sanda da suka mayar da martani da hayaki mai sa hawaye, wato mai sa hawaye da fesa ruwan zafi a titunan Faransa cikin dare, a daidai lokacin da tashin hankali ya kaura tsakanin harbi, wato sakamakon harbin da 'yan sanda suka yi wa wani matashi ɗan shekaru 17 da haihuwa wanda ya girgiza al'ummar ƙasar. Sama da mutane 600 ne aka kama tare da jikata akalla jami'an tsaro su 200 a daidai lokacin da gwamnati ke ƙoƙarin dawo da zaman lafiya a dare na uku da aka kwashe ana zaman ɗaɗɗar. Motocin 'yan sanda masu sulke sun kutsa kai cikin motocin da aka ƙone a yankin Nanterre da ke arewa maso yammacin birnin Paris, inda wani ɗan sanda ya harbe matashin mai suna Nahel haka kawai. Wato a ɗaya ɓangaren na birnin Paris, masu zanga-zangar sun kunna wuta a ɗakin taro na birnin Clichy-sous-Bois, suka wato a birnin Clichy-sous-Bois, sannan kuma aka cinna wata motar wuta a Arvon-Villers a unguwannin Paris da dama. Gungunan mutane sun yi ta harba ababen wasan wuta akan jami'an tsaro. An kai harin ne a ofishin 'yan sanda da ke gunduma ta 12 na birnin, yayin da aka wawashe wasu shaguna akan titin Rivoli kusa da gidan, wato kusa da gidan kayan tarihi na Louvre da kuma dandalin Forum des Halles da manyan kantuna a tsakiyar birnin Paris. A yau Juma'a ne ake sa ran tsohon shugaban ƙasar Brazil da ke kudu da Amurka, Jair Bolsonaro, zai san makomarsa a siyasance. Babbar kotun sauraron kararrakin zaɓe na tuhumar Bolsonaro kan zarge-zargen amfani da ƙarfin ikonsa na shugaban ƙasa ba bisa ƙa'ida ba a zaɓen da aka yi a bara, ta yin zargi mara tushe kan ingancin tsaro a tsarin yin zaɓe a ƙasar ta Brazil, wanda ya kai ga magoya bayansa suka dirama fadar shugaban ƙasa da ginin majalisar dokoki da na kotun koli a ranar 8 ga watan Janairu. A jiya Alhamis, alkalai uku daga cikin alkalan kotuna su takwas sun samu Bolsonaro da laifi. Ana dai buƙatar rinjayen alkalan kafin zartar da hukunci a kan shi, wanda zai haranta mashi sake riƙe wani mukami har tsawon shekaru 8. Wani mai sharhi kan al'amuran siyasa ya bayyana cewa da kamar wuya a ce tsohon shugaban mai ra'ayin riƙau ya sake yin wani tasiri a siyasance.
To, an jima kaɗan Hauwa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda ganin yadda ake ta cece kuce kan tafiya London da tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi. Wakilinmu a shiyar Katsina da Daura, Sani Malumfashi, ya haɗa mana rahoto kai.
Shi dai tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sha nanata cewa da zarar ya kammala wa'adin mulkinsa zai koma gida ne Daura ya ci gaba da zama da kiwon dabbobinsa. Amma kuma kwaram sai aka ji ya tashi ya zuwa birnin Nijar, wanda daga bisani kuma ya zarce ya zuwa birnin London. A don jin ƙarin bayani ya sanya na tuntuɓi tsohon kakakin mai ba shugaban ƙasa shawara game da harkokin yaɗa labarai, Alhaji Garba Shehu. Ranka mun ji shugaba ina can birnin London ya bar Daura, kuma kamar ya yi bayanin cewa akwai wasu 'yan dalilai da suka sa ya tafi, shine muke son ƙarin haske.
To, shi tun da ya ajiye wannan babban nauyi da ke wuyansa, bai ɓoye bukatarsa ya samu ya ɗan huta ba. Kuma cikin kusan wata 6 kafin ya baro, duk dama da ta samu yakan yi bayani ya ce shi Daura zai tafi, kuma Daura ta yi nisa, Daura gidansa sai Nijar sai iyaka. Saboda haka ya yi wa Abuja nisa, zai san mutanen Abuja a ta damunsa da harkar gwamnati da sauransu, in yayi nasa ya gama. To gashi Allah ya sa an sauke nauyi an gama, amma kuma buƙatar a samu wannan ɗan hutun bai samu ba, dan jama'a tururuwa suke safe da ranar da daddare. Sai ya zama da cewa ana neman a maida gidan Dauran ma kamar Abuja. Shi yasa ya ɗan matsa kaɗan ya ɗan samu ya hutu, ya duba lafiyarsa kafin ya sake dawowa. Wannan haka yi aka yi.
To amma Malam Garba, za ka ga cewa wanda ya yi janar na soja kuma tsohon shugaban kasa na mulkin soja, wannan yana da jami'an tsaron da za su kakkange wuri ya je can wurin shi. Shi ne abin da ya sanya ya zama babban labari ana magana mai gida ya koma London.
Ai ba magana ce ta tsaro ba, ba wai barazana ce akan tsaronsa ba. Amma ai in kana kusa, akwai wanda yake ko kai kanka yanzu da kake, akwai lokacin da watakila in ka fara gyangyaɗi ma za ka yi bacci a gidanka. Aka ce wane yana sallama, za ka bar abin da kake ka zo ka gan shi. Ai kaga matsi ba shi da daɗi.
To ranka ɗaya, baya ga wannan akwai batun ziyarar da shi shugaba Tinubu ya kai wa shi tsohon shugaba Buhari a birnin London, inda ya da zango akan hanyar shi da dawo gida Najeriya. An ce sun gana, shi ne ake cewa ko tsohon shugaba ya maganan cewa a tsahirta wa ministocinsu da kuma sauran manyan jami'ai kamar su tsohon gwamnan babban banki wajen tuhumarsu da ake.
To, mun karanta wannan abu, amma wanda ya ce zai faɗi abin da shugaba Buhari da shugaba Tinubu suka tattauna a wannan zama da suka yi su biyu a ɗaki, sai dai ya yi yanki faɗi, tunda su dai ba su yi kalamai akan abin da suka tattauna ba. Wannan magana cewa wai ana neman afuwa ko wani abu ga tsofaffin jami'ai, babu gaskiya a cikin wannan magana. Ƙarya ce aka ƙirƙira, kuma kowa ya san Buhari, kowa ya san shi ba mutum ne da zai zo ya ce an saba ƙa'ida ya zo ya ce zai kare mutum ba.
Malam Garba Shehu, kakakin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Sani Shu'aibu Malumfashi, Muryar Amurka, daga Katsina a Najeriya.
To gaida Sani, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye, sannan ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da Instagram. Ga Hauwa da ci gaban labaran duniya.
Ƙungiyar ƙawancen sojin manyan ƙasashe ta NATO na shirin zaɓar sabon shugaba a yayin da wa'adin sakatare janar ɗin mai ci Jens Stoltenberg ke gab da ƙarewa a bana. Sai dai duk da haka wasu daga ƙasashe mambobin ƙungiyar na son Stoltenberg ya ci gaba da zama a kujerarsa domin samar da daidaito a ƙawancen na ƙasashen yammaci yayin da Rasha ke ci gaba da yaƙi a Ukraine. Stoltenberg, wanda tsohon firaministan ƙasar Norway ne, ya jagoranci ƙungiyar ta NATO har tsawon shekaru 9.
Har karo na biyu dai ana tsawaita wa'adinsa a kujera. Na baya-bayan nan shine wanda aka yi a bara bayan mamayar da Rasha ta kaddamar a Ukraine. A kwanakin baya ne shugaba Joe Biden na Amurka ya yaba wa aikin Stoltenberg yayin da ya marhabe shi, wato ya marhabi sakatare janar din a Washington. A watan Satumba ne dai wa'adin Stoltenberg akan kujera zai cika. Bisa ga al'ada dai sakatare janar kan fito ne daga yankin Turai, amma bisa ga dukkan alamu kawancen na NATO bai cimma shawara ba akan wanda zai gaji shugaban na yanzu mai shekaru 64, cewar Joel Hickman, mai sharhi kan al'amura da ke cibiyar tsare-tsare kan manufofi ta Tarayyar Turai da ke Washington. An bayyana shirin Birtaniya na ta sakiyar masu neman mafaka zuwa ƙasar Rwanda a matsayin wanda ya saba wa doka. Kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukunci a ranar Alhamis cewa ƙasar da ke Afirka ba za a iya wato ɗaukata a matsayin ƙasa mai aminci ba, kuma waɗanda aka kora na fuskantar kasadar mayar da su ƙasashensu daga Rwanda, in ji alƙalan. Masu neman mafakar za su iya fuskantar tsanani da sauran musgunawa. Hukuncin kotun kare hakkin bil'adama ta Turai ta hana shirin ta sakiyar zuwa Rwanda na watan Yuni da ya gabata har sai an kammala shari'a a Birtaniya. Tsohon Firaminista Boris Johnson ya gabatar da shirin na Rwanda a matsayin hanyar hana dubban dubatan bakin haure tsallakawa a yankin Ingila daga arewacin Faransa. Liz Truss, wadda ta gaji Johnson, da Rishi Sunak mai ci a yanzu duk sun goyi bayan yarjejeniyar ta Johnson. Yvette Cooper, kakakin harkokin cikin gida na babbar jami'ar, wato na babbar jam'iyyar adawa ta Labour, ta ce yarjejeniyar ba za ta yi aiki ba kuma ba ta kamata ba.
To a gaida Hawa Sharif da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu sake waiwayar fagen rahotanni. Bayan kammala ayyukan hajin bana, hukumar alhazan Najeriya ta ce lallai ta fata rawar gani a wannan shekarar. To sai dai wasu mahajjata na ganin hukumar bata burge ba, hasali ma ta yi rashin gaskiya, zargin da hukumar ta karyata. Mustapha Nasir Batsari, gare ka.
Bayan kammala aikin hajjin bana a wannan shekara ta 2023 a ranar Juma'a nan da aka yi jifar shedan ta ƙarshe, a yanzu hankalin alhazai ya karkata komawa gida tare da duba nasarori da kuma matsalolin da aka samu a lokacin aikin hajjin. Jami'ar labarai ta hukumar jin daɗin alhazan Najeriya, Fatima Sanda Usara, ta ce samun kashi 95 na alhazan Najeriya da suka ziyarci Madina kafin su iso birnin Makka na ɗaya daga cikin nasarorin da suka samu. To sai dai gwamnan jihar Niger, Alhaji Umar Muhammad Bago, da ke cikin alhazan bana, ya ce bai gamsu da yadda aka saukar da alhazan jihar Niger ba a birnin Muna. A saboda haka za su kalubalanci hukumar jin daɗin alhazan Najeriya.
Gaskiya muna Allah wadar da wannan tsarin da aka yi, bai yi kyau ba. Mutanenmu an ba su kamar dabba, ɗaki ɗaya mutum kusan 200. Wannan harkan ba shi ba ne. Kudaden da alhazai suka biya ba su samu a biyan buƙata ba. A hukumar alhazai na Najeriya ga baki ɗaya ya kamata su duba wani al'amarin da idon rahama. A gwamnatance za mu rubuta wasiƙa cewa ba mu yadda ba, sannan kuɗaɗen da muka biya da baba mu ba bana a da mana da shi a mimma alhazai da kayansu, saboda wannan abin an cuce su ne, wannan abin damfara ne. Wannan wurin da aka aje alhazai ba wurin da muka biya ba ne, mun biya ne can kusan da jamra. Saboda haka B-tent muka biya, ba D-tent ba. Saboda haka me yasa aka kawo su nan wurin? Wannan bai yi ba. Mutanen India, Pakistan da wasu ƙananan wurare su Senegal ba su kai Najeriya arziki ba. Abin da suke biya suke zama a can, muna biyan ukun shi muna ake kawo mu. Abinci ya lallace ake kawo masu kamar karnuka. Wannan abin bai yi daɗi ba.
To amma hukumar jin daɗin alhazan Najeriya ta ce matsalar ba daga wajenta ba ne, in ji jami'an labaran hukumar Fatima Sanda Usara.
Wannan kowa ya sani, wannan shekarar jama'a sun yi yawa. Mu'assasa ba su ba mu iya yadda aka biya ba, iya yadda na kwanta ba da ba a ba da wa'annan tantunan hakan nan ba. Kuma shi din ma ba a zauna an yi shiru ba, an je an same su kuma suka ƙara space na mutane 10,000 waɗanda aka tura wasu jama'an suka shiga wa'annan tantunan. Ba laifin hukumar alhazai ta ƙasa ba ne, kuma ba wai ta shafi Najeriya ba ne kaɗai. Ƙasashe daban-daban su ma sun samu ƙarancin fili a wajen zaman Muna.
A gefe guda kuma, jami'an kiwon lafiya na ci gaba da faɗakar da alhazai akan kaucewa shiga ranar da ake koɗawa a ƙasar ta Saudi Arabia, tare da ba su shawarar su yawaita shan ruwa akai-akai. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Makka, Saudi Arabia.
To a gaida Mustapha, kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 1.5, a wato 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka. Shirin Duniyar Amurka na wannan makon zai ci gaba da tattaunawa ne da mai fashin baki kan harkar siyasar Amurka, Dr. Nasir Damowa, ɗan asalin Najeriya mazaunin Amurka. Inda makon da ya gabata muka zanta kan tuhumar tsohon shugaban Amurka Donald Trump da wasu batutuwa da suka shafi masu neman tikitin jam'iyyar Republican a zaɓen 2024 da ke zuwa. A wannan makon za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ya biyo mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani. Sunana Mahmud Lalo. Kamar da wasunku suka ji a farkon shirin, muna tattaunawa ne da Dr. Nasir Damowa, ɗan asalin Najeriya mazaunin Amurka, wanda ke fashin baki kan siyasar Amurka, inda za mu ɗora da wannan tambaya ta gaba. To Dakta, kwanakin baya mun ɗauko tattaunawa kan batun shari'a Trump.
Eh, na'am.
Kuma sai muka ga ana bayyana cewa za a tuhume shi da duk da cewa suna adawa da shi wajen neman tikitin takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Republican, irin su tsohon gwamnan jihar New Jersey Chris Christie da tsohon mataimakinsa shi Trump kenan, wato Mike Pence, da sauran gaggan 'yan jam'iyyar.
Eh. Eh.
Amma sai na ga nan da nan sun ɗinke, suka haɗe wuri guda, suna goya mai baya, suna cewa ana mai bita da kullun siyasa ne da aka wato fara tuhumar Trump kan wannan abu da ake zargin ya aikata.
Na'am.
Kamar hakan me yake nunawa ga su 'yan jam'iyyar ta Republican?
To abin da kawai mutum zai fahimta a nan shine, wato idan ka diba polling da ake yi na ainihin 'yan Republicans, wasu cikin waɗanda suka fito suka fi su. Kaga 'yan takara sun kai kamar su tara. Ko polling wanda ya kasa kasa ya nuna cewa Trump yana da kashi 50% na ainihin 'yan Republican Party waɗanda ke son ke da ra'ayin shi. So kowane su abin da aka lura shine yana gudun ko da a ce kilan wani abu ya faru Trump ɗin bai tsaya ba. Suna son to ainihin ƙuri'un waɗannan mutanen nashi. To shi yasa kowane suka ga duk da yake kamin a yi wannan abin nan gurfanar da shi gaban kotu da aka yi, kamin wannan lokacin zaka ga cewa duk da gwamnan Florida yana ɗan suka te ga abin nan ga jaridu da kuma abin nan na yaɗa labarai kamar su rediyo da TV, duk inda ya samu dama yana suka te. Amma wani abin na fara kawai sai suka dawo kuma maimakon duk da yake abokin adawa su ne na wannan primary din, sai suka dawo suna goyon bayan shi. To wannan abu ba wani abu ne, kawai suna tsoron fushin ainihin waɗannan masu goyon bayan shi Trump ɗin har yanzu. Shi yasa kaga suna wannan abin nan.
Suna taka tsantsan kenan dai.
Suna taka tsantsan ƙwarai.
A to masu fashin baki da dama a nan Amurka na hangen cewa wannan shari'a kusan tana ƙara wa Trump farin jini ne. Kai ma ka amince da haka ko akasin haka?
Eh, to tana su ainihin masu goyon bayan shi ɗin, ka san ai masu zaɓe a ƙasar China duka ƙasar ce ke zaɓe. Amma kamin ka fito zaɓe dole sai ka ci primary. To su ainihin base ɗin, base, ban san zai ce musu da Hausa ba, base, Republican base na Na abin na party din na Republican.
Wato tushen magoya bayan ita jam'iyyar.
Na'am. To sun yi son kashi, a kowane lokacin da aka yi wani ƙirga, kusan kashi 80 da wani abu yake da. To daga bayan nan ne da wasu suka fito dan rage, amma dai har yanzu kaga an ce cikin mutum tara mutum ɗaya yana da kashi 50 cikin 100, ai kaga sauran kaɗan kaɗan kawai za su rarraba. So gudun hushin nan nasu ga Republican Party har yanzu na farin jini. Amma idan aka yi ko yanzu nan, duk da yake in kan lura Joe Biden polling nashi shi kuma na yadda mutanen Amurka ke son shi yana wajen kashi 42, 43 haka cikin 100 na 'yan Amerika ke goyon bayan shi wannan shugaba Biden. To amma duk da haka nan, in yanzu shi Trump ne ya tsaya takara, za ka ga cewa Biden ya fi shi farin jini, saboda shi Trump waɗanda masu son shi 'yan Republican Party ne. Sannan su ainihin 'yan Republican Party, 'yan kwatanta su da sauran masu jefa ƙuri'a kamar Democrat da kuma Independents, su ba su ci kashi 33 ba cikin 100.
To, Dakta, za mu dawo kan maganan Joe Biden na ka taɓo batun shi, amma ya zuwa yanzu cikin masu neman tikitin jam'iyyar ta Republican, wane ne a cikinsu da suka fito yanzu kake ganin zai iya zama babbar barazana ga Trump wajen neman tikitin jam'iyyar?
Kamin a yi wannan gurfanar da shi aka yi ga kotu, gwamnan Florida shi ne kan gaba.
DeSantis.
Wajen duk da shi Trump ɗin ya da cewa shi ne barazana ga shi, to in ka lura ake suka kowa yan ba shi ba, shi ainihin Trump ɗin. Duk sauran ma da aka ce wannan Scott na South Carolina ya fito shi ma neman takara, a yana mai fatan alheri. Haka ita ma wannan Nikki Haley ta fito, shi ma ita ma abin da yake ce mata kenan. Amma wannan yana fitowa to kamin ma ya fito ke suka shi. Shi wannan ainihin gwamnan Florida, wato Ron DeSantis kenan.
Dr. Nasir Damowa kenan, ɗan Najeriya mazaunin Amurka da ke fashin baki kan siyasar Amurka. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Yanzu kan a madadin shi bakon namu da kuma Julie Leathers Gresham da ta haɗa shirin, Ni Mahmud Lalo nake cewa a huta lafiya.
Za gaishe ka, yanzu kuma lokaci ne na sauraron wasu daga cikin ra'ayoyin da masu sauraro kan turo ta imel.
Sakonmu na farko a yau ya fito ne daga baban gida AA Dogo Zurmi, jihar Zamfara, Najeriya. Ya ce, ina muku fatan alkhairi da fatan kun yi sallah lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana ya kuma maimaita mana. Ina muku fatan alkhairi a koda yaushe. Allah ya ƙara muku hazaƙa ga lamarin ku. Amin. Sai kuma saƙon Yusuf Mai Leda Gwamna, jihar Bauchi. Ya fara da sallama, ya ce ku bani dama na miƙa saƙon barka da sallah ga ma'aikatan sashen Hausa na VOA da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana, amin. Shi kuma Sani Muhammad Chindu, unguwar Karofin Madaki, jihar Bauchi, tarayyar Najeriya, cewa yi tabbas ci gaba da karuwa da yin garkuwa da mutane a jihar Bauchi abin tashin hankali ne da fargaba. Muna kira ga hukumomin jihar Bauchi da ta ƙara ɗaura ɗamarar yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda don kawo ƙarshen su. Daga ƙarshe nake addu'an Allah ya kawo mana ƙarshen ayyukan 'yan ta'adda a ƙasar mu Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Amin summa amin. Shi kuma saƙonmu na gaba ya fara da sallama, ya ce ya kamata addini tasiri akan 'yan siyasar jihar Sokoto wajen daina musguna juna. Sako daga Murtala Ibrahim, Zangon Daura. Sai kuma saƙon Abubakar Kawo Girgir, ya ce shaye-shayen mugun aiki, babu ko shakka wani al'amari sai ƙara ɗaukar salo yake, domin gani ake kamar wayewa ne shaye-shaye. Muna fatan mahukunta ƙasashen masu tasowa irin su Najeriya kamar Nijar za su tashi haikan tare da yin tsayuwar gwamman jaki akan wannan mummunan ɗabi'ar. Sai kuma saƙo daga Shehu Adamu Rajau, ya ce shugaba Tinubu ka bincike duk wani jami'in gwamnatin shugaba Buhari, idan kuma an same shi da laifi to a hukunta shi.
Domin dai matuƙar ana nuna sani ko sabo, to ba za mu taɓa samun sabuwar Najeriya da muke buƙata ba. Sai kuma saƙon haɗin gwiwa da fito daga Ado Salati 10 ga Annabi Rajo da Husaini Dangote Karasuwa da Baba Gana Alhaji Nuciya Wacakal tare Jamila da Fati matan Ado Salati 10 ga Annabi Rajau. Suka ce yau mun shigo filin ne domin mu ya ɗaukacin musulman duniya barka da sallah. A ƙarshe muna addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka mana tashar VOA Hausa mai ɗimbin falala da tarin albarka, sannan ya ƙara ma'aikatan lafiya da nisan kwana don daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma saƙonmu na ƙarshe da ya ce VOA Hausa, fatan alkhairi ga duk ma'aikatan ku. Muna kira ga ƙungiyar dalalan man fetur ta Ipman da ya kamata su tsoron Allah kan al'amuransu, domin wannan ikirari da suka yi na ƙarin kuɗin mai zai ƙara jefa al'umma cikin mawuyacin hali. Allah ya kawo wa talakan Najeriya mafita. Saƙo daga Amina Adamu Malam Madori da Umar Baban Yaya Sabon Gida a jihar Jigawa.